Kashin ma duk an sose shi.
Yau zan kai kawai jima za ka yi sace kai.
Sallame ni.
Na su malake. Me ya faru ne? Me ya faru ne?
Gida. Ka bari kawai.
Wannan ɓarawo ne.
Kaga wannan?
Ɓarawo ne kawai.
Ka bari kawai. Kaga wannan?
Kamar ya ɓarawo ne.
Abinci wannan ya siya abinci ba. Ya zo ya siya abinci a nan. Shi kuma wannan yana zuwa kai yana gani kawai ya kwasa ya gudu.
Haba haba bayan Allah, ai bai kamata ku haka ba, don kun ga mutum a wannan lokacin da ya zo ya ɗauki abinci da ya ce an yi sata a
Ɓarawo.
Shi mana, shi mana, me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne haka da kuka duka?
Wallahi ba abinci na sata ba, mu ne bai lahiya zan je in kai mai abinci. Kuma suka tare ni suna ta duka na wallahi.
A gaskiya ne kun ga abin da kuka bai kyauta.
Ɓarawo ne, abinci ya sata.
Za ka tambaye gashi yayi bayani.
Ɓarawo ne.
Abinci ya sata.
Ni na san sa ba halin sa
Abinci ya sata.
Ko ki kai ka san shi?
Iya ne ga abincin matan da ya
Ya Allah, ƙarya ne da Allah, anan ya sata abincin mu yanzu a gane.
A ku dakata mana. Ni wannan na san sa ba halin sa ba ne ba, hakan ba zai
Allah ƙarya ne Allah, duk tafiyar ku da Allah ƙarya ne da Allah.
Wannan matar a wajen wannan matar ya sata abinci.
Kai yanzu ya za a tabbatar musu cewa gaskiya abin da
Wallahi babanmu ne bai lahiya, banda kuɗin da zai ci abinci yana can kwance, shi yasa na ɗauka da in je in kai mai ɗan samu ya ci ya sha magani. Allah ƙarya ne da Allah, ƙarya ne. Allah malam ƙarya ne, daga zuwan ka zaka samu da mutum ya ɗaukan mana abinci anan kana ce mana wai ka san shi, a ina ka san shi?
Bakin sa ɗaya.
Bakin sa ba haka ba ne ba. Ai gashi ya faɗa ko. To kai yanzu ta ya za a tabbatar musu gaskiya abin da
Tun da haka ne za mu je mu gani, in ba gaskiya ba ne.
Ok, to tun da dama mai
To shikenan, a je. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ga gidan nan ne wajen. Ai da gidan nasu. Kana ji ba mai gida? Wannan abinci ya je ya sata. A wajen
Ina abincin? A bani abincin.
Kana ji ba, ya je ya saci abinci, an sa mutane abinci ya je ya ɗiba musu. To kun gani.
Ban abincin.
Ka gani abin da nake gaya muku. Damun na gaya muku komai ya kamata a ce kafin ka aikata abu ku ringa yi kuna bincike. Yanzu bawan Allah nan ya je ya ɗauko abinci ne, tunda ba kuɗi ya sata ba, ba wani abu kayan kuɗi ba, abinci ne ya ɗauka. Ya kamata a ce kun mai uzuri.
Allah Allah sarki, kuma nasa bai da lafiya wallahi.
Kun tsaya kun ji me ya faru.
A ban abincin.
Shi wannan kun sanya aka yi zai samu kuɗin yanayin kuɗin ya siya. Ko ka bashi?
Kai ba ka tausayi a rayuwa ne.
Amma
Allah wani irin zuciya ne, Allah wani irin zuciya ne da kai.
To amma zuciya hauka ci.
Ba ka ganin abin da yake faruwa, kalli fa mahaifinsa ne a kwance, ya kamata a ce kai ka dinga yin wannan ɗan uwa. Bai kamata ba a ce ka yi rayuwar ka gaba ɗaya ba ka nemo ɗan uwanka sauƙi. Bawan Allah nan akan dai abinci ne aka ɗauko aka ɗauka. Abinci ne ya ɗauko mahaifinsa ne ba.
Ni ka san me babban damuwa na da bai tambaya ba ya ɗau abinci. Ai da sai tambaya ai.
To ai shine yanzu ai ka ji abin da yake damu ko kai ne a cikin wannan yanayin halin ba za ka iya tsayawa ka ce uzurin sai ka tambaya.
Kai abokina, kai baka da mutunci, ina ma kallon mai mutunci. Kana da tausayi, kai baka da tausayi.
A'a no, da no, da mun bai fahimta ba ne, amma yanzu ai ya fahimci abin da yake faruwa.
Mahaifinsa bai
Ya gane ya yi.
Ba damuwa. Ya mu dai wanda ke shi ba mu san mene da abinci ko ba gaskiya ba. Kuma shi ma wannan ba mu san ya aka yi da abinci ba.
Da kuma rashin sani. Yanzu bawan Allah abin da mutum sai dai wuce ka yi haƙuri. Saboda kaga duk rashin sani ne, su ba su san abin da ke faruwa ya sa suka ma
Allah abokina ta haƙuri ya Allah.
Ba damuwa.
Allah ba
Yanzu kana ji ka san abin da zai faru. Bari in baka wani abu a nan.
Ba kar ka damu abokina. Kar ka damu.
Yawwa, ka ban account number ka, zan tura ma. Zan tura ma na ka sa
Na gode. Eh, Allah ya kiyaye. Na gode. Allah ya kiyaye baba, Allah ba da lafiya. Allah ya Mu mun tafi.
Na gode. Na gode. Na gode, na gode. Na ji ana zancen kuɗi.
Duniyar yaƙi yana nan tafe tafe.
A duk lokacin da zalunci ya kai matuƙa gaya, tsanani da karsashin fara tunanin ɗaukar fansa ne ke zuwa. Ita kuma ɗaukar fansa ba ta da ƙa'ida.
Duniyar yaƙi yana nan tafe tafe.
Irin haka ce ta faru a wannan yanki namu. Ubayen daba suka mayar da yankin mace kwalkwalinsu, bindigogi suka zama kamar ruwan dare. Rayukan mutane kuwa zare su daga cikin mutane ya zama kamar abin wasa. Rashin fara tunanin ɗaukar fansa ne ke zuwa. Ita kuma ɗaukar fansa ba ta da ƙa'ida. Ana ɗaukar ta ne ta hanya mai kyau ko akasin haka. Da ya bayyana.
Daga kamfanin Saya TV Production.
Zamansu a cikin magarkama san bai yi ba, saboda suna rayuwar jin daɗi ne wacce ta fito wasu daga cikin mutane da yawa ma da suka zalunta.
Duniyar yaƙi yana nan tafe tafe.